Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 51. A wannan karan za mu tattauna game da mummunan gumurzun da aka yi tsakanin Amurka da Iran a cikin dare. Ma'ana 'yan awanni da suka gabata cikin dare jiya an yi mummunan gumurzu tsakanin Amurka da Iran, gumurzun da ya tashi hankali, ya ɗauki hankalin duniya, domin shine shimfiɗa mafi girma zuwa ga mummunan rikici wanda zai kunna wuta mafi muni a Gabas ta Tsakiya idan ba Allah ne ya dakatar da abin ba. Inda za mu ji yadda aka yi musayar wuta tsakanin sojojin Amurka da na Iran a cikin teku, inda kowanne daga cikin ɓangarori guda biyun ya yi ikirarin cewa ko da kuka karya yarjejeniyar tsagaita wuta, yayin da kowannen su kuma a gefe da yake kirarin ni ne nasara a cikin gumurzun, tare da har-haren da Iran ta kai a Isra'ila ta kai, afwan, Amurka ta kai a ƙasashen kudancin Iran da ke bakin gabar tekun Hormuz. A taƙaice dai an yi mummunan gumurzu, gumurzun da ya ɗauki hankalin duniya. Wannan yaƙi ya zama fitina ga duniya. Wallahi har na fara gajiya da magana game da yaƙin Amurka da Iran, saboda me? Kusan kullum maimai ake. Iran ta kai hari akan jiragen ruwan Amurka, Amurka ta yi martani. Amurka sai mun shafe Iran daga doron ƙasa, Iran muna da makaman da suka fi naku, kullun suru ko kuma ba ku san makaman da ba ku san su ba kai. Amurka za mu tura jiragen yaƙin mu, za mu tura sojojin mu. Iran mun murƙushe harin Amurka, mun lalata shirinta. Isra'ila, idan Iran bata amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ba, za mu kai mata hari, za mu yi kaza. Tattaunawa a Pakistan domin kawo ƙarshen yaƙi, kullum abin ake maimaitawa. Kuma wannan wata siyasa ce da Amurka ta shigo da ita don nuna duniya tana da ƙarfi, amma kuma Allah Subhanahu wataala ya jarrabe ta da Iran, abin da take so ta nuna duniya din ya faskara. Shi yasa ake ta maimai, ana ta maimai, Iran ta ƙi yadda. Amurka so take ko da ta lumana ne Iran ta yadda ta risina, duniya ta kalli cewa ta je ƙasa, amma Iran din ta ƙi yadda. Wannan ne ya haddasa abubuwan da kuke gani. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin kai tsaye domin jin abin da ya wakana. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da barazanar Amurka ga, ko in ce dakatawa Project Freedom, barazana mafi girma wanda Amurka ce wa Iran na cewa za ta kai miyagun hare-hare akan jiragenta ta hanyar raka jiragen wato kasuwanci sama da kusan 200 ne, kusan 1,200 ne waɗanda suka makale, ina zaton 1,600 haka muka ambata, waɗanda suka makale ɗauke da ma'aikata kimanin mutum 22,500. Ma'ana suka makale, ma'ana Iran ta dakatar da su, ta hana su wucewa, ba zai yi su wuce ba, kuma komawa su baya zai janyo asara mai yawan gaske. Hakan ce ta tilasta musu dakatawa a wata 'yar kwana. Suka dakata suna jiran wato yadda hali zai kaya sannan su wuce. Amurka ta yi shirin karya wancan takunkumi kamar da muka bayyana muku. Sai dai wani abu da ya ba da mamaki, yadda Donald Trump ya fito ya dakata shiri duka awanni 50 kacal bayan yin umarni na farko, inda ya ce ya haka ne domin bawa diflomasiya dama sakamakon wata tattaunawar sirri da ake tsakanin wato masu shiga tsakani na Amurka da na Iran, wanda Turkiya da wato Pakistan suke ƙoƙarin yin hakan. Har Trump ɗin ya yi barazanar cewa idan har tattaunawa bata kai ga haifar ɗa mai ido ba, akwai yiwuwar Amurka za ta koma kai har-hare akan Iran har ta jiragen sama. Wannan shine abin da muka ambata tun a wancan karan, muka yi fashin baki, muka raba abin biyu, muka ce babu abin da zai tabbatar da Amurka tsoro ta dakatar da wannan shiri na Project Freedom ko a'a, wato matsin lamba ta ga Iran, Iran ɗin ta yadda za a tattauna. Amurka bayan ta kwankwashi Iran, ta mata matsin lamba, aka shiga wannan tattauna dan ganin ko za ta tilasta Iran ta amince da wannan abu, inda na ce abin da zai biyo baya na hare-hare tsakaninsu shi zai fassara hakikanin mai gaskiyar al'amari. Idan har a cikin tattaunawa ga Iran ta miƙa wuya ko ta risina ga wasu buƙatun Amurka, wanda ya nuna Iran tsorata ta da wancan shiri. Idan kuma Iran ta yi watsi da hakan, ko kuma aka tattauna yanayin yadda tattaunawa ta kama muka ce, to hakan idan ya nuna cewa buƙatun Iran sun fiya, to yana nufin Amurka tsoro ta ji. Idan kuma buƙatun Amurka sun fiya, hakan na nufin Iran tsoro ta ji. Idan duka wannan bata faru ba, aka tashi ba tare da an cimma matsaya ba, aka tashi baram-baram, wannan na nuna cewa babu wanda ya tilasta Iran yin wancan zama, kawai Amurka ta dakatar da shirin ne tana mai sa ran wato hakan, wato tattauna ta haifi ɗa mai ido. Sai hakan ya ba da hasken cewa Amurka tana jin tsoro na zartar da shi wannan shiri na Project Freedom akan wato dakarun Iran da ke tsare da mashigar Hormuz.
Duka mun yi fashin baki akan wannan, sai gashi fassara ta ƙarshe ita ce ta shigo, shine ba a cimma matsaya ba, tattaunawa ta sirri ba ta haifi ɗa mai ido ba. Ana cikin wannan tattaunawa, ko da yake bayan waɗannan hare-hare da suka dawo, Trump ya ce akwai yiwuwar har yanzu yiwuwar a cimma matsaya tana nan a cikin wannan tattaunawa. To bayan duk wancan batu, kwatsam sai gashi cikin daren nan an sami miyagun hare-hare tsakanin Amurka da Iran, inda aka sami wato musayar wuta har a cikin birane, inda Amurka ta kai hari a cikin wasu birane na Iran da ke bakin teku waɗanda suke makwabtaka da mashigar Hormuz. Menene hakikanin abin da ya faru? Kamar da rahotanni ke cewa daga ɓangaren Amurka, daidai da abin da shugaba Donald Trump ya sanar cewa ainihin wasu jiragen Amurka guda uku waɗanda suke lalata jiragen ruwa, wasu jiragen ruwa ne guda uku na Amurka waɗanda suke lalata jiragen ruwa, sun yi nasarar shiga mashigar Hormuz duk da cewa an kai musu hari, tare da cewa wannan jirgi ya je ya yi ɓanna mai yawan gaske akan sojojin Iran a cikin mashigar Hormuz, sannan ya fito lami lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Haka Donald Trump ya tabbatar, tare da cewa a cewar Donald Trump Iran ce dalilin kai harin, shine Iran ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta, ta kai wa jirgin dakon man fetur na Amurka hari. Sannan Trump ɗin ya ƙara jaddada cewa akwai yiwuwar za a sake dawo da Project Freedom, wancan shiri da aka dakatar, tare da shelanta wato cewa har yanzu ƙofar tattaunawa a buɗe take, akwai yiwuwar za a cimma matsaya tsakaninsu da Iran. Wannan shine ikirarin wato Amurka. Shine ikirarin Amurka cewa Iran ce ta ainihin kai wannan hari, kuma sojojin Amurka suka daƙile barazanar da Iran take yi game da kai hare-hare akan kayayyakin more rayuwa na sojojin Iran waɗanda suke da alaƙa da har-haren da ake kaiwa akan sojojin Amurka a cikin teku. Wannan sanarwa ta sojojin Amurka na nufin har-haren sun rabu biyu ne, wasu a cikin ruwa, wasu akan tudu. A kan tudu, a cikin ruwa shine hari akan jiragen yaƙin Iran waɗanda ke bada tsaro akan mashigar Hormuz da sojojin da ke bada tsaro a yankin. Amma akan tudu shine kai hari akan wasu cibiyoyi na soji na Iran inda ake sarrafa makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, musamman a garuruwan da ke makwabtaka da bakin teku, waɗanda tabbas Amurka gaskiya ta faɗi ta kai waɗannan hare-hare akan waɗancan garuruwa, kamar da za mu yi tsokaci a kai a gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Amma daga ɓangaren Iran, rundunar tsaron Iran ta sanar da cewa ta ƙaddamar da wani gagarumin hari ta hanyar amfani da ballistic missiles, cruise missiles, drones, wato duka waɗannan nau'ika ne na makamai masu linzami da suka haɗa da waɗanda suke gudun sauti, hypersonic missiles, da waɗanda suke ainihin jirage ne marasa matuƙa, a ta yi wato haɗa tsakanin waɗannan makamai a lokaci guda, ta gauraya su, ta kai hari akan wasu jiragen Amurka guda uku, jiragen ruwan Amurka guda uku. Wannan yana nuna cewa da Iran ɗin da Amurka suna magana ne akan hari ɗaya. Waɗannan destroyers na Amurka guda uku wanda Trump ya ambata cewa sun ci nasarar kutsawa mashigar Hormuz, sun yi ɓarna, sun fice lafiya, su ne dai Iran ɗin take magana a kansu a yanzu, cewa ta yi ruwan ballistic da cruise missiles a kansu da drones ta hanyar wato harba waɗannan jirage a lokaci a waɗannan makamai a lokaci guda akan wannan jirgi. A cewar Iran, wannan martani ne ta bayan da sojojin Amurka suka karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar cin zarafin wani jirgin dakon man fetur na Iran a kusa da tashar jiragen ruwa ta Jask, tare da ƙoƙarin kusantar mashigar Hormuz. Daidai da bayanan na Iran, wannan hari da sojojin Amurka suka yi wa jirgin Iran ya faru ne tsakanin wannan gurin a cikin Gulf of Oman, a tekun Oman, tsakanin Fujairah da Jask. Waɗannan tashoshin jiragen ruwa ne guda biyu. To a daidai wannan wajen wato sojoji na Amurka suka yi wa wannan jirgin dakon man fetur na Iran mummunan farmaki, wanda hakan ya matsa sojojin Iran, dakarun Iran, su yi martani akan jiragen da suka kai wannan hari, domin waɗancan jirage da aka ambata da ake da su, dama aikin su shine lalata jiragen ruwa. To yayin da suka zo lalata wannan jirgin dakon man fetur, Iran suka yi martani akan su waɗannan ainihin wato jiragen ruwa a wannan waje, wanda bayan lalata jiragen sun yi yunƙurin shiga mashigar Hormuz ne kamar da kuke gani. Bayan nan dakarun Iran suka yi kirarin koro waɗannan jirage tare da yi musu ɓanna. Wannan shine abin da Iran ta sanar. Ta tabbatar da cewa ta kai hari akan waɗannan jirage. Ko da yake Iran ɗin bata ambaci cewa ta tarwatsa jiragen ba, amma bayananta suna nuna cewa hare-haren sun yi tasiri akan su waɗannan jirage, domin kuwa akwai rahotannin sirri da aka samu daga kafafen yaɗa labaran Iran. Rahotanni ne na ɓoye suka tabbatar da cewa harin ya yi wa waɗannan jirage mummunar ɓanna. Banda rahoto da ya faɗi wanda ya fito a fili, rahotannin zahiri da suke nuna cewa wato an kai hari akan waɗannan jirage ba tare da bayanin Bayani daki-daki na irin ɓannar da harin ya ba. To an samu wasu rahotanni na sirri daga na majiyoyin Iran da suka tabbatar da cewa fa ba kamar ɓanna wannan hari wa shi su waɗannan jirage na yaƙi na Amurka ba. Wannan ya janyo Amurka manya-manyan asarori ta dalilin waɗannan hare-hare, wanda hakan ya tilasta waɗannan jiragen yaƙin na Amurka guda uku suka tsere daga wannan yanki na tekun Iran suka koma ɓangaren tekun Oman. Yankuna biyun nan su suke ikirarin kamar iko da wannan waje saboda maƙwabtaka da su, ita ce ƙasar Iran da ƙasar Oman. Yanda Iran take a arewa, ita kuma da mashigar, ita kuma Oman take a kudu da mashigar, musamman yankin Musandam Peninsula nan ɓangaren da ya fi kusa da wato Oman kenan, yayin da ita kuma Iran ta fi kusanci da wajen ta ɓangaren ƙasashen ta na tsibiri irin su Qeshm da ainihin Hengam da Hormuz da sauransu. Ala ayyi halin, wuri ne da ƙasashen biyu za ka iya shigowa ɓangaren wannan, za ka iya shiga ɓangaren wancan. Dole sai an wuce ɓangaren sannan za a kai na ɓangaren Musandam, ɓangaren da ainihin wato ƙasar Oman take da iko da shi. To lokacin da Iran ta kai hari akan waɗannan jiragen ruwan Amurka, sun gudu sun shiga ɓangaren wato Peninsula, ɓangaren wato ita Oman. Nan gurin suka tsere bayan sun ji ruwan wuta daga dakarun Iran, inda rahotannin na Iran suka nuna. To yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan har-hare da suka shafi kan jiragen ruwa kenan, amma har-hare akan garuruwan Iran da suka da a ƙarshen iyakar birnin da teku, nan ma an kai farmaki, sojojin Amurka da wasu yankunan. Waɗannan har wato Iran ta kai, Amurka ta kai, cewa ba a samu asarar fararen hula, cewa ba a samu asarar rayukan fararen hula ba baya hana kuma a yi asarar soji da ta suka hada da lalata kayan yaƙi ko kashe sojoji. Sai dai Iran ɗin bata shelanta hakan ba, sai dai ta tabbatar da kai waɗannan har-haren. Haka zalika jihar wato fashewar abubuwa a cikin Tehran, kamar ne suka ce an harba wasu jirage marasa matuƙa a tsakiyar sararin samaniyar Tehran, sai dai Iran ta yi matuƙa wanda Iran ta harba a Amurka ta samaniyar Tehran ɗin. To masu kallo, Allah muku rahama, wannan shi ne hakikanin takaitaccen abin da ya faru na gumurzu da rikici tsakanin Amurka da Iran, tare da irin kowane cewa waɗannan garuruwa na bakin tsibiri da suka wato Minab da sun dawo daidai, al'amura suna ci gaba da yadda ya kamata bayan waɗannan hare-hare waɗanda suka tada hankali suka kuma da Iran a cikin dan jiya, wanda har zuwa yanzu akwai fargabar ci gaba da fasu da nake magana. To Allah muku rahama, duka bayan ya tattaunawa bayan waɗannan hare-hare. Shin hakan na nufin za ta fara kenan? Waɗannan hare-haren barazana ne ga tattaunawa kamar da kuke gani. Matuƙar daɗi sun faru, hakan na nufin tattaunawa iya kuma mummunan yaƙi mafi hatsari ya iya faruwa. Shin abin da ka iya wannan lokacin da Amurka da wani nau'i na barazanarta ko Iran ta zartar da wani nau'i na barazanarta? Me yasa na raba abin biyu? Barazanar Amurka, wanda ya fara kai hari a cikin su a iya cewa shine ya fara zartar da barazana bayan wato ainihin ya fahimci ainihin cewa ba cimma matsayin ta aikata, kuma ce harin ba ta wani dalili ba. Ba shakka hakan yana nufin Iran tana ba a sako na cewa musamman idan jirgin Amurka ya yi ƙoƙarin shiga wannan ba tare wannan ya ƙara janyo matsala, ya ƙara janyo damuwa game da ita wannan tattaunawa. Da haka abin da ka iya daƙile waɗannan hare-hare idan tattaunawa ta gagara shine gwabzawa.
Idan an gwabza, Amurka ta ji ba daɗi, tunda ba yankinta ba ne, dole za ta lalubo hanya wanda ake ganin ma duka saka tattauna a gaba kamar wato Amurkan ta ji jiki ne, shi yasa take ta wannan lalube. To idan Iran ta san yaƙin da take da Amurka yana ƙara matsin lamba ga ƙarfin tsaron Amurka a cikin Gabas ta Tsakiya, lalata sansanonin Amurka, lalata sojojinta yana ƙara taɓa Amurka, taɓa tattalin arzikinta. Da haka Iran tana ƙara janyo Amurka ne a hankali, tana mata talala. Akwai yiwuwar ƙarshen al'amari za a yi wani mummunan gumurzu da ƙarshe Amurka da kanta za ta shelanta rashin nasara, ta gudu kamar da ta gudu daga Afghanistan. Da bambanci, Afghanistan mamaya ta, nan kuma bata mamaye Iran ba, amma dai tana ƙoƙarin yin hakan. Duk wanda ya duba lissafin Amurka, lissafi ne na ta shiga da sojojinta cikin Iran, za ta iya zuwa ta kafa sansani, ta yi wa Iran abin da take so irin yadda ta yi so ta yi Afghanistan, ai ta rikici. Sai dai Iran ɗin tana da ƙarfin da ta wuce wannan wulakancin. Da haka da wannan nake cewa babu abin da zai kawo ƙarshen rikicin sama da jajircewar Iran. Idan Iran ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, ta ƙara sabunta makamai, musamman muna ganin yadda Iran take ƙoƙarin ƙara sabunta alaƙarta da China, Rasha, musamman China tana karɓo wasu sababbin makamai daga ƙasar ta China. Wannan zai iya ƙara bata wani ƙarfi wanda ƙarshe Amurka za ta iya jin uwar bari. Ƙarshe babu abin da zai rage wa Amurka sama da ta ja dakarunta ta tsere daga wannan yanki ba tare da wani sharaɗi ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.